Kasancewar Ronaldo da Messi a duniyar ƙwallon ƙafa wasu abun koyi, hakan bai hana an yi comparing ɗinsu da Lamine Yamal ba. Kai, baya bayan nan ma an yi comparing ɗin Lamine Yamal da Kylian Mbappe. So whether you like it or not, babu ta yadda za a yi ba ka iya hana a yi comparing ɗin Arda Güler da Pedri ba. Amma hakan bai isa ya canza cewa Pedri sama yake da Arda Güler ba, whether you like it or not too. Idan ka ɗauko statistic, kamar yanzu akwai statistic ɗin da aka ɗauko ana cewa har yanzu Lamine Yamal, Mbappe bai taɓa doke Lamine Yamal ba a duka haɗuwar da suka yi, waye waye waye. Amma hakan bai isa ya canza cewa Mbappe ya fi Lamine Yamal ba. Dole ne, ko kana so ko baka so. To wannan bai isa ya canza cewar Arda Güler, Pedri ya fi Arda Güler ba. Ko da ka ɗauko stat ɗin ya fi sa wannan kofuna wannan, kamar yadda na faɗa a part 1, wa'annan achievement ne wanda babu wani ɗan wasa a duniya ba zai so ya samu wannan achievement ɗin da Arda Güler ya samu ba. Ko shi kansa Pedri, idan da zaka ba shi dama, zai cire wasu kofunan guda uku a cikin wannan guda bakwai da ya ɗauka: ya sako Champions League, ya sako Super Cup, UEFA Super Cup, ya sako FIFA Club World Cup ko kuma FIFA Intercontinental. Kuma kamar yadda na faɗa a bidiyo na farko, shine impact na ɗan wasa idan ya kasance ya haɗu da team performance, ba ƙaramin boosting ɗinsa yake ba. Shi yasa za ku ga Pedri yana cin man of the match, yana waye, saboda idan kana kallon total football ɗin, yadda ƙwallon take gudana, zaka ga shi yake riƙe da masarrafin yadda wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yake gudana. Wannan dalilin yasa idan an tashi bada individual awards ɗin nan ake sashi. To idan aka zo watan da Pedri ya ci ƙwallo, wow, so boosting ɗinsa yake yi. Yanzu gashi na an yi nominating ɗinsa cikin wanda za su iya lashe player of the month a La Liga. Why? Saboda wannan ƙwallon da ya ci. A part of wannan impact ɗin da yake da shi, sai zo ya samar da ƙwallo. Wannan kuma shi ne kamar yadda na faɗa a farko, individual performance. To shi Arda Güler wannan abin ya dace da su, ya tsinci kansa a babbar ƙungiyar Real Madrid, yana iya cin ƙwallo, yana yin assist, sannan kuma yana da wannan impact ɗin, yana da wannan tasirin a Real Madrid yanzu a tsakiyarta. Kusan zai idan ba Arda Güler ma, magoya baya ganin suke bal ɗin ba ma ta yi ba. So idan waɗannan abubuwan suka haɗu guda biyu nan, boosting ɗin players suke. Shi yasa za ku ga yanzu Arda Güler a bana yana ta shiga cikin jerin wanda za a ba kyaututtuka da waye da waye, bla bla. A wannan last month ya tafi da kyauta, wannan month ma ana tashi ya ƙara tafiya da kyautar best under 21 player of the month a La Liga. Kuma idan ka dawo ka kalla, kamar yadda na faɗa, shine da a ce Arda Güler wannan achievement ɗin da ya samu ya same sa with team, wannan team achievement ɗin da ya samu ya same sa ne with individual performance, to da Arda Güler tuni shi ma ya lashe Golden Boy, da Arda Güler tuni ya lashe waye kyaututtukan na irin da ake ba yan yara masu ƙarancin shekaru. Amma lokacin da Real Madrid ta lashe waɗannan kofunan, Arda Güler idan ka ɗauko individual performance sa bai da yawa. Shi da kansa ya faɗa, ya ce baya ma alfahari da wannan Champions League, ba ma ya ji kamar cewa wannan Champions League nasa ne. Saboda me? Saboda a lokacin bai da wani impact idan aka tsaya kalla a nasarar da Madrid ta samu, ko da shi ko babu shi, sai Real Madrid ta ci wannan kofi. So with haka kuma, kamar yadda na faɗa a bidiyo na farko, shine dalilin da yasa Pedri zai fi Arda Güler tsara, saboda Pedri ya yi proving ɗin kansa for more than years. Pedri ya samu an achievement ɗin wanda Arda Güler su ne fatan sa na gaba. Duk wani ɗan Madrid yana so a ce Arda Güler ya lashe Golden Boy. Pedri already ya riga ya ci wannan kyautar da irin wa'annan mabambantan abubuwan. Kuma idan ka duba based on age, ya girme sa da shekara 2, to dole zai fi yawan wasanni tunda ya riga sa fara professional career. Amma idan ka tsaya ka kalla stat, in dai Arda Güler ya ci gaba tafiya a haka da wannan ƙoƙarin nasa, a ce a wannan wasannin ya ci waɗannan kwalakulan kuma ya yi wannan assist ɗin, to tabbas Arda Güler nan gaba ba zai iya zuwa ma ya wuce Pedri a yawan cin ƙwallo da yawan assist, saboda Pedri midfield ne ba wanda zaka ce always yana cin bal ba ne ko kuma yana yin assist ba, amma impact ɗinsa zaka dinga kalla. Kuma irin wannan tsarin da shi ma Arda Güler ya toki to shi Arda Güler ya kasance haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, gaskiya zai zama ɗaya daga cikin ɗan wasa mafi hatsari a tsakiya, kuma zai zama ɗan wasa mafi amfani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Gashi a ko rabin season ba ya proving ɗin kansa cewa a Real Madrid dole sai an yi amfani da shi. So with the effect of media, babu yadda za ku yi magoya baya, dole sai an yi compare ɗin Arda Güler da Pedri, musamman a wannan kakar da za a ce babu wani midfield wanda yake da yawan abubuwa masu yawa, yawan assist, yawan cin ƙwallo daga wajen midfield, yawan shot on target da wane ne. Amma idan aka zo wajen total pass, kamar yadda na nuna, za ku ga Pedri har yanzu shine akan gaba sama da Arda Güler ma ba ma ya cikin top 10 kamar yadda nuna. So muna cikin wani zamani ne na media wanda ana iya haɗa abubuwa mabambanta, kuma abubuwa ne wanda fact ne, ba ƙarya bane. Kamar wannan ba ƙarya bane, kai ka san gaskiya ne, ko kana so ko baka so, Arda Güler ya fi Pedri a nan. So amma wannan baya indicated idan ka ɗauko overall rating ɗinsu ka ce kuma za ka yi compare ɗin Pedri da Arda Güler. Shi yasa ma wajen yawan kuɗi a kasuwar cinikayya Pedri ya lullunka kuɗin da za a siya Arda Güler. Idan kuma kamar yanzu idan ka duba kamar Real Madrid ne da za a yi wannan matsin, Rodrigo dole su doke Barcelona, Balde sai sun doke Real Madrid, Lamine Yamal baya jin tsoron Santiago, wai kowa. Mun zo wani zamani ne na media wanda babu yadda za ka yi da abin da mutane suke cewa akan ƙungiyar.
Sai dai a La Liga, Arda Güler shine best midfielder a wannan season ɗin. Kawo yanzu Arda Güler ya fi kowane midfield kyau, magana ta gaskiya kenan.